Ibrahim Arzi kuma shi ma bakadire ne, limamin masallacin Kurna. Ya an gane. So maganar karatu ba ne alkalmar a yi kasa-kasai a tura ma Sudan, ka yi filayin ka koyi karatu ta kaset, kuma ka zo ka zauna maka ko kuma ka ce wa mu na mu jahilai ne. A wannan ita ce wato abin takaici da butulci ra'ayi na shehi malam mai jama'a, Allah ya haskaka kabarinsa, makwancinsa. To kuma ya tafi bai tafi ba, domin ga haske tafi kuma haske yana nan. Saboda haka bari mu ji daga gare shi, mu ba shi minti ko 20 ne ko 15. To dai gashi nan dai za mu ba shi, bari in ɗaure ka khairul kalami au.
أعوذ بالله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين. Tunda kan manyan jagorori da shehunnai da dukkanin masoya da aka haɗa a wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To a gurguje saboda yanayin lokacin da aka ban, kuma ba ƙayyadan ba, na ƙayyade kai na saboda zafi, saboda yan uwa sun taru ga kuma yanayi na zafi. To a gurguje, kamar yadda wannan lacca tamu unwaninta shine alfitnatu na'ima la'ana Allahu man aiqazaha. Wannan kamar misdaki ne ga faɗin Allah, faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma i'tada alaikum, ko amma wala ta'tadu. To ba za mu wuce iyaka ba, amma ba zai yi ka ɗaga hannu ka yi mana ƙazafi, ka danganta mu da abin da ba haka ba. Abin nan da ake cewa allazi baituhu min hijara la min hajar, ko kana da gidan gilas, ni kuma gidana ne na ƙasa, ka fara wasan jefe-jefe da ni? Idan ka jefo na jefa maka, waye zai ji jiki? To a daidai irin wannan gaba, mu da muke da dubu da za mu faɗi, wai wani a garin nan yake ce zai ɗauki Jawahirul Ma'ani ya sa sallaci, wai barazana yake mana, za mu sa shi ga karantarwa. Kuma ku sani, wallahi duk yaran nan masu zagin Allah a gani, kowa ya ji shi tantirin makaryaci. To magana ta farko, kafin aje ko ina, Jawahirul Ma'anin nan na san shi ma a kasuwa ya siya, ba a gidan sai ko ba. Littafi ne na a kasuwa, mai abin boyewa? Malaman mu nawa ne suke karanta shi a social media, kowa yana ji. Me wani abin barazana? Fito ka biya. Idan kuma ta ne, mu yanzu za mu maka ciki. Wallahi ta'adda a duniya ka ji wani dan ta'adda dan tashin bom, wallahi daga wannan layin ya fito. Sannan wannan magana ba faɗanta nake kawai na tahaddi ko na molan ka'irin nasu ba, wannan magana ce da littattafa suka tabbatar. Yanzu Sheikh Malam Abubakar Madatai ya fara ba da misalai a gurguje. To amma saboda yanayin, kamar yadda ce ba molan ka ba ne, zan ba da misalai guda biyu ko uku kawai ku gane shin da gaske ne 'yan ta'addan duniya nasu ne, ƙoƙari suke su yaki ce suke ba mu tsoro da kan mi, ko kuma yaya. To wallahi ba za mu daina faɗa ba, ma dama za ku ringa yi mana ƙage kuna cewa masu zagin Allah wanda ba mu san su ba, kullum mun nuna ba namu ba ne, kuna yi mana ƙage kuna wai namu ne. Kuma kafin ne gaba, wannan risalar ga wanda ya faɗe ta da duk wanda zai iya kai, ba daga iya lecture nan an gama ba. Yadda kullum suke barazana za mu je ga hukuma, hukuma ai ba ta Izala ba ce, hukuma ta duk ɗan Najeriya ce. To ba muna jiran sa a gun doka kamar yadda suke faɗa, zai nuna mana inda a Jawahirul Ma'ani aka zagi Allah. Sort of Allah doka ne a ƙasar nan yanzu, ya kawo inda muka zagi Allah. Duk waƙoƙin nan na wannan da'iran akwai su, mun san su. Za mu ɗauko dukkan waɗannan waƙoƙin a kunna su a ji irin zagin da suke wa addini da mahalicci, ya nuna gurin a Jawahirul Ma'ani. Idan ba haka ba, doka ta raba mu. Ba magana ce ta wai a ringa barazanar ƙarya ba, magana kuma ta'addanci daga cikin ku ya fito. Yanzu misali ma da misali da wanda ya kashe liman masallaci, ya yi dogon tsallake ne. Littafin da ya faɗa Unwanul Majd, saboda ya yi zafi ya ce Ibnu Gannam na Usman bin Bishir Annajdi, akwai na Ibnu Gannam Tarihu Najd, shi ma zan faɗa.
Amma Unwanul Majd fi Tarihi Najd, ka ɗauki kai ba ma wani littafi, ɗauki kawai wal Wahabiyya, kaga me zai duk da kaji an mutum an yanka musulmi, an sace zu a Izala. Wannan bawan Allah a cikin wannan littafin na sanin Unwanul Majd yana faɗan Usman bin Mu'ammar lokacin da Muhammad bin Abdul Wahab, wanda shine da'awar tasu, suna yi Ibnu Taymiyya ƙarya, ba shine masu Izala ba. Ibnu Taymiyya ba shi da alaka, yayi nan sun yi nan, amma shi ma tunda sun kamo shi zamu dan taba shi, amma ba nasu bane kwata kwata. Bin Abdul Wahab ce ɗansa Usman bin Mu'ammar bar zuwa garin ka taba jin bayan wafatin manzo Allah an daular Hijaz, Saudiya ta yanzu, ta akwai wani zamani ta yi ridda ji? Tunda manzo Allah asal musulunci musulunci yake, amma kullun yana zuwa yana yakar wannan daula, yana kashe musulmai da sunan kafirai. Usman bin Bishir ya ce, shi Muhammad bin Abdul da kansa ya ce, inna Usman bin Bishir bin Mu'affar hakimu balad Uyayna. Ka faɗi sunan Usman bin Mu'ammar, ya ce amma mushrikun kafir, mushriki ne, kuma dalili ya daina bin sa, ya fita daga da'awarsa. Yace falan ma ta haqqaqa almuslimuna min zalika, yayin da musulmai suka tabbatar da Usman bin Mu'ammar mushriki ne, yace ta'ahadu ala qatlihi ba'da intihaihi min salatil jumu'a. Kaji fa, bayan ya idar da sallar juma'a suka yi kashe shi. Yace wa qatalnahu wa huwa fi musallahu bil masjidi fi Rajab. Gashi da a inda yayi sallar juma'a a nan muka kashe shi a masallaci. Kuma wai wannan wai kafiri aka kashe saboda kawai ya saba. Me ta'addanci, me Boko Haram ba wannan ba? A wani gun zaka shi bin Bishir din yana faɗan, yana ƙara bayani. Wannan ya ɗauko ruwayar malamin sa da kansa, yana ƙara cewa falan ma sallama min as-salati qama ilaihi man zakarna faqatalu. Musulmi fa ya idar da sallah, dan baya Izala kai a kashe shi. A malaman su na nan kusa akwai Al-Gunayman, shine ustazu isu abun nan, ra'isu ism hadis a Jami'a Islamiyya ta Madina sabiqan. Yana da littafi wanda littafin nan nasa yayi sharhu Kitabut Tauhid ne min Sahih al-Bukhari, ba Sahih al-Bukhari duka ba, a ƙarshe akwai Kitabut Tauhid. To iya Kitabut Tauhid ne yawan sharhi. To a farko yayi ta'alikat akan abin da ya hafaza shi wannan sharhin da sauransu. Bayani a cikin bayanin sai yake magana akan mu Asha'ira, sufa yake nan, masu bin mazhabi na aqida na Abul Hasan al-Ash'ari. Yake cewa qadim tala duba wannan sharhu Kitabut Tauhid min Sahih al-Bukhari na al duk sun san Gunayman, malamin su ne a Madina. Yake cewa duniya ta cika bi kutubi hadha al-mazhab wadda a ashabuha annahum ahlus sunnah. Yace wannan mazhabin na Asha'ira duniya ta cika da littattafan su masu bi ya ala zahiri habit tajsim, kuma suna jifan su ɗan Izala su ce musu mujassibai, inji shi. To sai shi Yusuf Al-Ghunayman sai cewa wala budda li ulama al-islam warasatur rasul, dole malaman musulunci magada manzon Allah, dole ya zama dole min tasaddi li hadhihi tayyarat al-jarifa. Yace dole su yi fito na fito da wannan aqidu, waɗannan aqidu karkatattu na Asha'ira. Yake cewa alama yaktadi al-hal bit ta'alif wal hadis wal burhan, ko su yi rubutu ko a bada hujja. To gaba a ƙarshe sai gune ma sai cewa wa qad yaqtadi al-amru ahyanan, idan an bada hujja sun ƙi ji, to wa qad yaqtadi al-amru ahyanan ila shahad silah, aje a sa musu bom kawai. Me shahar silah? Kawai dan kai Allahnka Tsumburbura kake bautawa, amma ka ce a sama take, shikenan. Dan duk wanda ya ce Allah a yadda su suke faɗa, a irin wannan sufofin da suke faɗa, duk irin kawai suna bautawa wani jiki ne na ɗan adam, da shi da bautar Tsumburbura ba su da bambanci. To saboda ni na saba, kawai a ce a'a, a ɗauki makami a kashe. Me ta'addanci ba wannan ba? Kafin hujjojin da uwa, kafin nan da na ce tsalle zuwa kansa ma al'adab, dan mu ba irinsu bane. Mun yadda malami ne, amma tunda sun ce nasu ne, mun ce ba nasu bane. To hab to hab anna lakal baita kama za amta, inji mai mukama, mun ji nakun ne. Ibnu Taymiyya, duk malaman musulunci ba malamin da ke fatawar kisa irin Ibnu Taymiyya. Yanzu yanzu nan ba sai ka je da yawa ba, ga AI nan, artificial intelligence din, ka Ka sa qutila wa illa Yusuf, kaga sunan wa za ka gani da yawa. Ibnu Taymiyya ne kadai a cikin malamai yake da fatawar cewa maka Qur'ani, idan yana karatun Qur'ani, idan ya zo sauka aka zo wa duha, ba ana cewa Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim ba, yace wannan ba daidai bane, me yi qutila yustatabu wa illa qutila. Duk wanda yake yin wannan ya daina, in bai daina ba a gama da shi. Ibn Taymiyya shine wanda yake da fatawar cewa duk mutumin da ya je Maka ba lokacin aikin hajji ba, ya je kan dutsen Arfa ya tsaya da niyyar samun lada kamar da mai Arfa yake tsayawa, yustatabu wa illa kawai a tafi da shi. Ibn Taymiyya shine wanda yake fitawar cewa yadda iyayen mu suke ɗin nan, nawaita salatar zuhuri, a ce kotila, suna nan sun fi 100. Me ta'addanci in ba wannan ba?
Guda 2,000 da kusan 80.
Shi Abu Fitar ya ce 2,000 da wani abu. A guje, akwai wani ɗan zamanin nan, ba wani malami ne na ilimi ba, kawai research yayi ya gano wajen 500, ya rubutu Jununu Fatwal Qatl inda Ibn Taymiyya. Kullum a kashi. Dan Allah, ta yaya za ku ba iku ta'adda ba? Nan kusa kusa ƙungiyoyin ta'addan nan na duniya wanda yake bin tarihi, akwai ƙungiyar ISIS, uwarsu ta duniya. Akwai wani matukin jirgi, Ma'azul Kasabun, da ake amfani da shi a kaiwa ISIS hari. Da ISIS suka kama shi, Ma'azul Kasasi ba keji suka sa shi, suka sa mai, suka kunna mai wuta, suka sa ne kurmus da ransa. Da duniya ta yi musu ca, sai suka ce suna da hujja. Ina hujja ku? Sai suka ce haka za ƙala shehul iya mun yadda ba a ƙona mutum, amma Ibnu Taymiyya ne ba da fatawar za a iya ƙona mutum a hali ɗaya, shine in yana kashe muwa. Duk inda ka ji sabku dima bi gairi haq shine. Sannan an kai ƙara gaba, ba kisa ba, a zo a tashi gari, a ƙwace dukiyarsa, a lalata alkhairan gari. Ba za ka ji abin da Ibnu Ganda muke faɗa, shi ma fitawarsu ce a cikin musulmi. Abin da nake faɗa, ba ko Shi'a ko wani irin musulmi ne, ko a karkacen yake, ka ji fitawa halasta jini sai a gunsu. A cikin wannan ahdas din da shi da yake faɗa, yana faɗan a shekara ta 1198 yake cewa fi hasara Sa'ud rahimahullahu ta'ala bil muslimin wa qasada nahiyat al ihsa fasabbaha ala al uyun. Abin da yake son guji a gaba, gari ne fashi da shi suka yi alliance da Muhammad bin Abdul Wahab akan a musuluntar da musulmai na Saudiya. To a sa abin da yake faɗa, wa sabbahahum wa hajama alaihim wa lam ya'tihim khabar, ba san zai zo ba, ya kai musu hari. Wa akhadha kaseeran min al hayawanat, di ya ƙwace dukiyoyinsu. Wana haba ka faɗi a fili ma, idan da jihadin sai a ce ai wa ganima ai, amma wana haba ya wawushe dukiyar. Me ta'addanci in ba wannan ba? Kuma musulmi ne, saboda saba ba irin na haka na ba. Bayan nan ka duba, ya faɗi sanda suka yi huju ala ardi Sham, shi bin Bishir din, ardi Sham, Siriya ta akai. Wa fi shekara 1200, a hadas na shekara 1222. Nasa yana da kyau, saboda fa wannan fa wanda ya littafin ɗalibin Muhammad bin Abdul Wahab ne, ya ba malamin sai yake faɗan aikin da yi. Yace fi haka za Hujailan bin Hamd amir nahiyat al-Qasim bi jaysh min ahli al-Qasim wa ghayrihim wa qasadu ard al-Jawf sharq sham wa agaru. Gashi nan dai labarin dai, wato a ciki faqatala minhum nahwa 120 rajulan, saboda mutum 120. Wa akhazu jami'a mahallatuhum wa amta'ahum, duk dukiyarsu aka sace. Wa akhazu min al-ibli 5000. Ku joyi wai wa uzrat al-akhmas. Yaƙin musulunci ne ma akan musulmi, har da humusai an fita humusi an raba da akan musulmi. Bayan hujumi akan Karba, akan Sham, ga hujumi na akan Karbala. Matsallake wani abin da ya baka mamaki, dan Allah dan Annabi, Makka da Madina ba haramin Allah bane amintacce? To ba su tsira daga balbalar ta'addancin su ba. Wa fi awwali hadhihi sana 1220, harin Madina, Madinar manzon Allah, zai faɗi an kai mata hari, an ci mutuncinta ba tare da wani jin tsoro ba, kuma wai musulunci yake rayawa. Labarin da tsoho, amma ka duba am 1220, gashi nan yana faɗa. To a ciki zai ce sun ma'amara Abdul Aziz bi bina'i qasrin fiha fa banawhu wa ahkamuhu wastatanuhu wa tabi'ahum ahlu Quba wa man hawlahum Wa dayyaqu ala ahli al-Madina, da fa lafazin sa fa, suka kuntatawa mutanen garin Madina, garin da manzo Allah yake cewa duwar man akhafa ahli al-Madina ajma'in. Amma wani yana da'awar musulunci zai kawo, kuma da shi ɗalibin zai faɗan wai wa dayyaqu ala ahli al-Madina, sun kuntatawa garin. Wa qada'u anhum sawabi, duk inda za a kawo Madina agari suka hana. Wa aqamu ala zalika sinin. Malam, bayanan nan suna da yawa. Misali daman kawai nace zan ba da saboda yanayi na lokaci da kuma haƙƙin yan uwa nesa. Amma abin da wannan yake nufi shine magana cewa ta'addanci daga cikin ku ya fito ba ta buƙatar ma dogon dogo. Na faɗi wannan ne don a san ba molanka ba ne, abu ne wanda yake a rubuta a littattafan da ba Jawahirul Ma'anin ba naku. Ibn Bishir ɗalibin Muhammad bin Abdul Wahab ne, Ibn Gannam ɗalibinsa ne, a littattafan ku ake a rubuce. A yanzu a duniya yanzu ina ji kun ji Dutsen Tanshi ya faɗa da kansa cewa duk inda ka ji mujahidai duniya namu ne, su ne Boko Haram a ISIS a Iraƙi, Maliya, duk kuma inda ka ji su yuqatiluna ahlal Islam wa yad'una ahlal awthan, ba inda su yaƙi da Kirista. Musulmi mai sallah ne matsalar shi zai kashewa. Saboda haka wannan abu ba maulanka ba ne, ku je ku duba manhajin ku, shine ta'addanci. Ba kuma shi yasa muka ce ai alfitatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. Ai rufa rufa da ake cewa wasu ne a cikin ku, ba tsoron mu ce manhajin ku muke yi ba, amma saboda mutunci, saboda muna kallon waɗansu ba su yarda da haka ba a kyakkyawan zato, shi yasa ake yin shiru. Amma tunda tsari ne ya zo kawai a an cire ta ido, kamar yadda malam ya faɗa da ya wuce, a kirawo manyan magadatanmu na gaba a kwashe musu albarka, a zage su bi gairi haƙƙin, a yi mana ƙarya wai ga abin da ke tafanmu. To a yi ban kaɗa ma'ali mu kan kusa gashi mun fara sa unwanin naku. Saboda haka wa in uttum udna, wannan kawai farawa muka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine su ne jawabai waɗanda waɗannan manyan malamai.